Ni mawallafi, na wallafa littattafai guda 25 a halin yanzu, kuma da wannan lalura ta musamman na wallafa su. Al'amarin duniya gaba ɗaya gwadawa ake yi. Kamata ya yi tunda an gwada waɗanda suke jin suke da lafiya, ya kamata mutanen da ake ganin ba su suke da lalura ta musamman su ma a gwada su. Sunana Honorable Abdulrahman Awal, na fito ne daga jihar Niger, daga ƙaramar hukumar Bida, inda kuma nake takarar House of Representative na Bida Gbako Katcha Federal Constituency.
Me ya ja hankalinka ka fito wannan takara?
Na farko, muna son ya zama dalilin da mutane za su gane cewa shi fa zama mai lalura ta musamman bai ɗauke ma mutum wajibcin da ke kansa na wato na sauke haƙƙin taimakawa al'umma na inda ya fito ba.
Ta ce mashigin Hormuz tamkar makamashinmu ne na uranium, kamar dai sauran lardunanmu na wannan ƙasa, haƙƙinmu ne a dokance, namu ne, don haka babu wanda ke da iko ko kuma ta cewa akan mashigin.
Saboda aikin al'umma Allah ba zai sauko daga sama ya yi shi ba. 'Yan adam da suke cikin ƙasar nan su ne za su yi ƙoƙari wurin inganta al'umman nan, kuma mu ma 'yan adam ne kamar kowa, kuma akwai gudummawa masu yawa da muke iya bayarwa. Shi yasa muka ga bari mu zo mu ba da wannan gudummawar.
Wasu na ganin kujera ta ɗan majalisar wakilai ta tarayya kujera ce wadda take buƙatar wato a lokaci, lafiya, gani, ji, taɓawa da sauransu. Wasu suna ganin kamar masu buƙata ta musamman bai kamata su zo wannan wato ainihin dama ba.
Eto gaskiya wannan al'amarin duniya gaba ɗaya gwadawa ake yi. Kamata ya yi tunda an gwada waɗanda suke jin suke da lafiya, ya kamata mutanen da ake ganin ba su suke da lalura ta musamman su ma a gwada su. Saboda na farko, inda a ce ba zai yi wada dokan ƙasa ta hana a yi. Amma tun da kaga dokan ƙasa bata hana ba, waɗanda suka shirya dokan sun san abin zai yiwu ne. Kuma al'amarin da ake aiwatarwa a majalisa gaba ɗaya, babu wani abu wanda yake abin da lalura ta musamman yake iya hana mutum gudanarwa, saboda mun yi gwagwarmayoyin rayuwa da yawa, mun yi boko tare da mutane a aji iri ɗaya da su, lokaci ɗaya a yi jarabawa, wasu har an kore su, mu kuma mun yi graduating ba tare da carry over ba, kuma a jarabawa iri ɗaya aka mana, komi ɗaya aka mana. So kaga muna son yadda mutane suka aka gwada wa'yancan. Kuma shi lalura ta musamman ma da kake gani, akwai irin wanda ake kira physical, wanda in an ga mutum za a gan shi. To shi ne ai ake tsangwaman mu akai, in ba haka ba kowa tara yake bai cika goma ba. Muna fatan in an gwada mu za a samu dalilin da zai sa nan gaba wataƙila sai an cika ma majalisa da ire-iren mu.
Kana da larura ta rashin gani, ta yaya kake ganin za ka iya gudanar da wannan kujera?
Eh to, abu na farko tukunna dai, ni mawallafi, na wallafa littattafai guda 25 a halin yanzu, kuma da wannan lalura ta musamman na wallafa su, kuma suna duniya ana saya ana ma biyan kuɗi, saboda suna solving wani matsala ne wanda mutane suke da buƙatar su. So kaga dan in iya rubuta ƙuduri, ina jin wannan ƙaramin ɗigon ɗan ba ne a cikin abubuwan da muke iyawa in an koma ɓangaren rubutu. Abin da muka ga mutane da yawa suna yi a National Assembly ma, in sun samu an rubuta musu bill ɗin, suna zuwa suna karantawa ne shibiran bi shibirin, sai ga mutum ma na karatu har yana tuntuɓe saboda aikin ba nasa ba ne. Ni ko al'umman da nake wakilta, matsalolinsu da su za mu zauna mu san matsalolinsu, ni zan rubuta. To abin da na rubuta, ko in karanta ko ban karanta ba, ai zan iya ba da cikakken bayani akan abin da ni ne na rubuta shi, tun da daman ilimi na samu ilimin da ya kewaye wannan matsalolin. So wannan bai cikin abubuwan da ma muke jin wasu wasi a kansu ko kaɗan.
Wace jam'iyya ce kake wannan takara, sannan a wani mataki kake a yanzu haka?
E, jam'iyyar NDC nake takara, kuma yanzu na riga na submitting expression of interest form ɗina, an yi screening ɗina, ko zan je ne picking nomination sai in shiga primaries in Allah ya yarda.
Zuwa yanzu wani irin karbuwa ka samu a wurin al'ummarka?
E to, gaskiya irin karɓuwan da duk wani zai zo a karɓe shi, ikon Allah, idan na je mazaɓana, wanda ban taɓa haɗuwa da ni ba, in sun ganni sukan kama tausayi na, tunanin cewa Allah sarki, wanga ma ya ce zai zo ya yi takara, to bari mu saurare shi dai. Amma idan Allah ya sa muka tattauna da su, sai su gane cewa ashe ma da can ba su taɓa tattaunawa da ɗan takara ma wanda ya nuna ya ma san meye halin da suke ciki, wanda kuma yake tunanin share musu hawaye kamar ni ma. Kusan kowane lokaci duk wanda Allah ya sa muka haɗu da shi, akan samu ƙarin ƙwarin gwiwa, domin sai ka ga wannan ma ba ma kuɗi yake buƙata wurin ka, wasu yake ba da nashi gudunmawan ya ga yaya za a yi wannan lamarin a kai gaci.
Idan jam'iyyarka ta ADC Ta tsaida kai takarar ɗan majalisar tarayya a mazaɓarka da ke jihar Niger. Za ka fuskanci ɗan majalisa mai ci. Kana da ƙwarin gwiwar za ka iya fafatawa da shi har kai nasara a wannan zaɓe da za a shiga na 2027?
Lalle ina cike da ƙwarin gwiwan haka, saboda shi an taɓa gwada shi kuma an ga iya gudun ruwansa. Zai yi wuya abin da ya yi shekara 8 ya ce akwai wata sabuwar salo wanda zai sake ɗaukowa wanda zai ci gaba da yi har kawowa ƙarshen sabon zango in ya samu. Ni ko yanzu sabo ne fil a leda. Yanzu jama'a sun ji maganganun da na faɗa, wanda lokacin da shi zai yi takara ya faɗi abubuwan da ya iya faɗi, kuma sun ga abin da ya iya yi. Kuma akwai abubuwan da na gudanar ai a da, duk da ban yi takara, ban yi aikin siyasa ba. Sananne ne ni a wannan yankin inda nake takara, sun san values ɗin da na yi standing for. Kuma ina da yaƙini cewa idan dai mutanen sun dawo da hankali cikin jikinsu a yadda lamarin yake tafiya yanzu, ina da kyakkyawan fatan cewa lallai kan ma 12n rana, in Allah ya yarda, mun riga ya san inda dare ta mai.
Idan Allah ya baka nasara, wani irin wakilci za ka samar ga al'ummar mazaɓarka? Sannan masu larura ta musamman a Najeriya baki ɗaya na fama da matsaloli daban-daban. Me za ka samar na daban wanda za su ji cewa yanzu suna da wakili?
Abu na farko, su masu lalura ta musamman, zamana a majalisa, in ana kasa komi na ƙasa, to yanzu suna da wanda zai tsaya a wurin. Ko don gani na kaɗai ya kai ya sa a ce yaya za a tsara na mutanenku, sai mu ba da shawara yadda ya kamata, kuma muna sa ran cewa za su samu ƙarin nagarta. Su ko al'umman mazaɓata, wanda alƙawalina na farko a kansu yake, na farko dai zan zama masu wakili wanda babu shamaki tsakanina da su. Za mu ajiye lokaci wanda da mu da su za mu zauna da juna mu tattauna akan abin da ya shafe su. Constituency Development Fee ɗinsu, yau wannan bidiyon da ake yi ya zama shaida, ko sisi daga cikin Constituency Development Fee ɗinsu yadda aka kashe su, za mu ba da bahasin yadda aka kashe su, kuma za a tabbatar da cewa kashe sun ma da aka yi, an kashe ne domin al'umma. Za mu tabbatar da mun samar da tsari wanda zai kula da su, ya ba su hanyoyin samun dogaro da kai, saboda mu gudu tare da su mu tsira tare.
RFI.